To yanzu kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Garin Malam, inda dakarun hukumar Hisba a nan jihar Kano suka tafke wani dillalin barasa mai suna Promise Johnson a yayin da yake tsaka da gurɓata tarbiyyar matasa ta hanyar sayar musu da barasa a kasuwar Kwanar Gafan, inda ake ci gaba da sheƙe aya tamkar ba a cikin watan Ramadan ba. To sai dai kuma wani abu da ya ɗau hankalin al'umma shine yadda Promise Johnson ya roƙi dakarun hukumar ta Hisba da ma rundunar 'yan sanda da su miƙa shi gaban kotun shari'ar Islama, inda kuma babu ja aka danƙa wa 'yan sanda, su kuma saka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Islama da ke a ƙaramar hukumar Kura a bisa jagorancin Malam Ibrahim Isa Usman. A nan ne alƙalin kotun ya ɗan numfasa, kana ya yi la'akari da yadda wanda ake tuhuma, wato Promise Johnson, ya nuna ya fi son a kai shi gaban kotun shari'ar Islama, wanda hakan ya sanya kotun ta zartar masa da hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan gyaran hali ko kuma zaɓin biyan tarar ₦10,000, tare da yi masa nasiha ta jan kunne da cewa ya zamanto mutumin kirki.
An kama ni da giya, shine ya sa aka kawo nan.
Kwalaba nawa ne?
136.
To gashi a cikin wannan wata na Ramadan ko?
A yi mu ɗauri wata 6 ko tara 10,000.
Shin wanne jan hankali zaka ga sauran 'yan uwanka masu sayarwa?
Zan gaya musu su daina sayarwa, sai dai kowai nema wani business dai inda yana Kano, kowa ya daina sayar da giya.
Daga bisani mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya ba da umarnin a lalata kwalaben barasar dogaro da sashe na 333 a cikin baka da kuma sashe na 334 na kundin ACJL na shekarar 2019 da jihar Kano take amfani da shi. Shin ko me ya hana a daina sayar da barasa da kuma harkokin karuwanci a kasuwar ta Kwanar Gafan? Ga shugaban kasuwar ta Kwanar Gafan a nan jihar Kano.
Sunana Salisu Alasan ya da kwari, ciyaman ɗin Gafan Market. Duk mutumin da muka kama ina siyan mana da giya da ashawo, sai mun ba hukunci, shi an masa hukunci daidai da abin da ya tana zawa kansa.